بسم الله الرحمن الرحيم. An daɗe ba haɗu ba ko? Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, shi malaminmu da ke gefe na, wanda suka yi tarbiyyar mu akan wannan hanya ta ilimi, da kuma jagorori na wannan jami'a, musamman jagorori na Muslim Forum, da kuma 'yan uwa da suka yi tattaki daga wurare da dama domin halartar wannan muhadara da za mu gabatar a yau, tare da 'yan uwa waɗanda suke 'yan Media Forum da kuma waɗanda suke ɗaukar karatuttuka, duka maza da mata, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda malam ya gabatar, mun haɗa a wannan rana a yau muna Laraba, 29 ga watan Sha'ban, shekarar hijira 1444, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan Jami'ar Kimiyya da Fasaha, wadda ke nan garin Wudil a jihar Kanon, tarayyar Najeriya. Mun haɗu domin gabatar da muhadara bisa baƙonmu da muke jira an jima. Insha Allahu ta'ala, baƙonmu na watan Ramadan, babban baƙo da zai iya kawo mutum ziyara a cikin kwanakinsa na duniya. Wannan shine mafi karamci, mafi daraja, mafi ɗaukakar baƙo da za ka karɓa, ka karɓi baƙuncinsa, ka kyautata masa. Kuma baƙo ne da ba alfarmarka yake dubawa ya zo wurinka ba, sai dan Allah ya zaɓe ka, ya ƙaddara cewa za ka zama cikin wanda za su karɓi wannan baƙon. To haka ce kaɗai za ta iya sa ku haɗu da shi har ka karrama shi, har ma ka iya yi masa abin da zai amfane ka. Bisa al'ada, idan mutum ya kawo wani ziyara, wani ya yi baƙo, to shi ne yake karrama baƙon. Amma wannan baƙon na watan Ramadan, idan ya kawo maka ziyara, kai ne ka samu karamci. Wato ya bambanta da kowane irin baƙo da za ka iya samu a rayuwarka ya ƙwanƙwasa ƙofar gidanka, ta yadda kai ne yake jira kai masa karamci. Amma wannan in ya zo, kai ya karrama, ya zama ya mutunta, ya girmama tare da karramawar da Allah ta'ala ya maka. Ta wannan baƙo namu irinsa lallai yana buƙatar a yi masa maraba. La'alla shi yasa aka zaɓi unwani na wannan muhadara ya zama maraba da watan Ramadan. Ma'ana, yaya za ka buɗe mai ƙofa ya shigo wurinka ya zauna, har ma wannan karamcin da ya zo da shi ka same shi a tare da shi kuma ka amfana da shi, bayan ɗan kwanaki kuma ya tashi ya barka, sai kuma wanda yake mai yawan rabo zai ƙara samun dawowarsa. Wasu sun rasu a jiya, ana lissafa saura kwana 2 Ramadan, haka wasu kuma za su rasu an jima, tunda wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma muna roƙo da addu'a Allah ta'ala ya nuna mana wannan wata da albarka, ya kuma sa muna cikin wanda za su amfane shi. Tunda Annabi Ibrahim, wato Abul Anbiya, alaihi salatu wassalam, lokacin da baƙi suka zo wurinsa, to sai faraga ila ahlihi, cikin gaggawa ya tafi zuwa iyalansa cikin gida don ya ga me zai kawo musu su ci domin ya karrama su.
Wannan na kawo mana don mu gane yanda baƙo yake idan ya tunkaro, shirya masa ake yi, a shirya tarbarsa da kuma yanda za a karrama shi. Shi yasa na ce karamci ne da girmamawa Ramadan ya same ka kana raye. Wannan girmamawa ce Allah ya maka, ba don ka fi kowa ba, ba don imaninka ya fi na kowa ba, ba don ka ba da wani cin hanci a wata hukuma daga cikin hukumomi, ba don ka iya dabara ba da ka kaucewa mutuwa, ba don ka iya salo da ake kaucewa rashin lafiya. Allah ya barka da imani da rayuwa da lafiyarka, za ka iya yin azumi na watan Ramadan. Wannan karamci ne Allah ya maka. Shi sa wani yana da rayuwar, shi ba a ɗauke shi ba, amma yana asibiti ba zai iya yin azumin Ramadan ba. Wannan ɗanɗanon, wannan halawar, wannan zaƙin da azumi yake da shi, wanda hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Na farko, lokacin da zai sha ruwa, da yamma ta yi, magriba ta yi, rana ta faɗi, kana shan ruwa sai ka ji wani farin ciki ya lulluɓe zuciyarka. Ya ce wannan farin ciki na farko kenan, wanda gashi ƙarara muna jinsa tare da mu. Wannan wani abu ne mahsus wanda muna jinsa. Na biyu ya ce inda liqa'i rabbihi, shi farin ciki na biyu sai ranar da zai haɗu da mahaliccinsa, zai ga abin da za a bashi na wannan lada ɗin. To wannan yana nuna cewa karamci ne Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarka ya kai ka zuwa watan Ramadan. Ibnul Jauzi rahimahullahu ta'ala yana cewa idan da matattun da suke kabari Allah zai taso su ya tambaye su wace alfarma suke so ya musu a duniya. A tashi matacce a ce mai duk duniya ya faɗi alfarma guda ɗaya, ga Allah ta'ala yana saurarensa, da ya faɗa za a zartar da wannan alfarmar. Ya ce da za su roƙi a ba su wuni ɗaya a cikin Ramadan, a ba su dama su zo su yi wuni ɗaya a cikin watan Ramadan. To kai ba wuni ɗaya ba, Allah ya ƙaddara za ka yi kwana 30 ko 29 a cikin Ramadan. Kaga wannan ya isa ka gane karamcin Allah. Hadisi ya tabbata daga Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah wanda sahabi ne, yana cikin goman da aka yi musu bishara da aljanna tun kafin su bar duniya. Yana cewa wasu mutane guda biyu daga ƙauye sun zo, su biyu sai suka musulunta. Suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sai suka musulunta. To sai zama ɗaya daga cikinsu ya fi ɗayan ƙarfin ibada, wanda wannan dama abu ne wanda yake an saba da shi. So da dama za ka samu mutum gidansu ɗaya da wani, amma ɗaya ya fi ɗaya ibada, ɗayan ya fi ɗaya dagewa wurin sallar dare, ɗayan kuma ya fi ɗaya tilawar Ƙur'ani, kowa da inda Allah ya buɗa masa. To Talha ya ce ɗaya daga cikinsu ya fi ɗayan yin ibada a abin da muke gani a zahiri, sai kuma Allah ya ƙara masa wata daraja, shine sai ya zama ya je yaƙi sai ya shahada. Kaga ga ijtihadi na ibada, ƙoƙari da yake na ibada, ga kuma karamci da Allah ya masa na ya bashi shahada a filin yaƙi. Wanda darajar da ya samu ta shahada daraja ce da in banda annabawa da siddiƙai ba masu samun irin wannan darajar. Kamar yadda hadisi ya inganta cewa duk wanda ya shahada a filin yaƙi, to jininsa na farko da zai ɗiga, Allah ta'ala zai yafe mai duka zunubansa, sannan zai nuna masa gidansa a aljanna, sannan zai aura masa hurul in guda 72, sannan zai ba shi ceton mutum 40 a cikin danginsa ya kai su aljanna, sannan za a ɗora masa kambu na sarauta a ranar alkiyama. Wannan kaɗan ne daga falalar da mai shahada yake samu. To ga ijtihadi da ƙoƙari na ibada, ga kuma shahada da ya samu. Amma Talha ya ce ana nan ana nan, da shekara ta zagayo ɗayan shi ma sai ya rasu. To sai ya mafarki shi Talha bin Ubaidillah, Da ya mafarki sai ya ga waɗannan mutane guda biyun ga suna a ƙofar aljanna an tsayar da su. Ga mala'ika kuma ya fito da list yana kiran waɗanda za su shiga aljanna. To sai ya nuna wannan wanda yake ya rasu bayan wanda ya shahada, wanda yake da raunin ibada, sai nuna shi ya ce ya shiga aljanna a karon farko. Sai da aka ɗau lokaci sannan aka ce wannan shahidin ya shigo. Ɗalha ya ce ni ma sai na tashi, sai ce mun a'a, kai ka koma, za ka shiga amma yanzu lokacin ka bai yi ba. To sai da safe sai yake ba mutanen unguwarsu labari cewa ga mafarkin da abin ya ɗaure masa kai. Bawan Allah nan da ya zo nan suka musulunta, duka su biyu gashi sun rasu, amma na bayan ya riga wancan shiga aljanna, duk da cewa yana da ƙoƙarin ibada, sannan ya zama ya samu shahada, shi kuma wannan bai samu wannan shahadar ba. To shine ana ta yada labari a cikin gari, sai labari ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To dama shi zai iya warware wannan matsalar. Da haka sai Annabi ya tambaye su cewa a ta'ajabun, mamaki kuke yi? Mamaki kuke dan wannan na biyun ya riga wannan na farkon shiga aljanna? Suka ce mamaki muke yi. Sai ya ce ba ya samu shekara ɗaya a bayan wancan ba? Suka ce e. Ya ce to ai ya ƙara Ramadan guda ɗaya kenan akan shi wanda wancan ya shi ne ya kai shi aljanna kafinsa. A ga Ramadana guda ɗaya da ya samu ya ƙara a bayansa ya sa darajarsa ta fita wancan. Kaga Ramadan ya same ka, karamci ne Allah ya maka. Wannan hadisin Abu Ya'la al-Musili da kuma Ashashi a cikin musnadinsa, haka Ibnu Majah da al-Imamu Ahmad sun fitar da shi, al-Imamu al-Albani ya inganta shi. Haka al-Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne wanda yake hasan, Ibnu Hibban shi ma ya ce hadisi ne sahihi. Kaga wannan yana nuna darajar da mutumin da ya riski Ramadan ya zama yana samu akan waninsa. Shi yasa lallai ya cancanta a ce maraba da Ramadan, ma'ana kana shirin tarbar baƙonka da zai zo maka na watan Ramadan. Akwai hadisi na Abu Bakra Nufai bin al-Harith radiyallahu anhu, wanda yake cewa wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa ayyun nasi khairun, duk cikin mutane wane ne ya fi alkhairi? To sai yake ce masa man tsala umruhu wa hasuna amalu, shine mutumin da rayuwarsa ta yi tsayi kuma aikinsa ya yi kyau. Ga tsawon rayuwa ya samu, ga kuma aiki kyakkyawa. Wannan tsawon rayuwar ko da wuni ɗaya ne Allah ya ƙara maka akan wanda ya rasu a jiya, to an baka tsawon rayuwa. Balle a baka wata ɗaya a bayan wani wanda ya rasu, balle kuma ka samu watan Ramadan a bayan wani wanda ya rasu. To wanda rayuwarsa ta yi tsayi ko da yaya ne, sannan kuma aikinsa ya kyautata, to wannan mutumin Annabi ya ce ya fi kowa alkhairi. Allah yana cewa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Wato ba mun raya ku, ashe ba mu raya ku tsawon shekarun da wanda zai iya yin tunani zai samu dama ya tunani ba, kuma mun aiko muku da mai gargaɗi. Ma'ana an baka rayuwar da zaka iya tuna ka yi rihazal na abubuwan da kai a rayuwarka, ya zama ka gyara wasu kurakurai da kai, a kuma ribaci abin da zai zo maka a nan gaba. To wannan kada ka yarda ya zama a ranar alkiyama Allah ta'ala ya tuno maka wannan ayar a matsayin gargaɗi gare ka, a matsayin tahaddi zuwa gare ka cewa dan me baka amfani wannan rayuwar da aka baka ba. Shi yasa Sa'adi rahimahullahu ta'ala yana cewa ma'anar wannan ayar shine madattu lakum fil umr, wato Allah yana nufin na shimfiɗa muku, na ƙara muku yawan kwanaki da kuma rayuwarku ta shekara, da har za ku iya tunani ku yi aiki kyakkyawa. To mutum kada ya zama wannan ya kubce masa. Kaga wannan duka zai nuna maka cewa lallai kana buƙatar ka yi maraba da watan Ramadan, ya zama ka tarbe shi, ka amfane shi, domin babu wanda a nan yake da tabbas cewa a watan Ramadana da zai zagayo zai zama yana raye. Kai ba wanda yake da tabbas za a kai azumin ranar farko da shi a nan? To amma shi yasa hadisi ya tabbata wanda Anas bin Malik, Abu Hamzat al-Ansari radiyallahu anhu, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kasance idza dakhala Rajab, idan watan Rajab ya shigo kafin ma Sha'aban zuwa Ramadan, yana cewa Allahumma barik lana fi Rajab. Yace Allah kai mana albarka a watanmu na Rajab, wa Sha'ban, da kuma watanmu na Sha'ban, wa ballighna Ramadan, kuma ka kai mu zuwa watan Ramadan. Manzo Allah yana yawaita yin wannan addu'a cewa Allahumma ballighna Ramadan, Allah ka kai mu zuwa watan Ramadan, kamar yadda Imamu Ahmad da At-Tabarani, Abul Qasim suka fitar a littattafansu. Ibn Rajab Al-Hanbali yana cewa qulubul muttaqin, zuciyoyin mutane wanda suke masu tsoron Allah, idza ila hadha shahri tahinnu, wato zuwa ga wannan wata na Ramadan suke kuka, suna muradi, sun kosa wannan watan na Ramadan ya zo. Mutum idan yana da takawa, yana da tsoron Allah, to zaka ga yana ji a ransa ya kosa watan Ramadan ya zo masa domin ya zama ya amfane shi. Yace sannan wa min alami firaqihi ta'innu, sannan zuciyoyinsu suna kuka, suna raurawa, suna jin babu daɗi a lokacin da watan Ramadana ya taho ƙarshe. Shi yasa lokacin da ya zo yana wato ta'aliki akan hadisin nan wanda al-Imamun Nasa'i da Al-Baihaqi da Al-Munziri suka fitar, haka al-Imamul Albani ya inganta shi, hadisin da wato Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake yi wa mutane bishara idan Ramadana ya taho, ya ce watan alfarma, watan gafara, watan rahama ya tunkaro ku. To Ibnu Rajab yake cewa hadha alhadithu aslun fi tahni'atin nasi ba'dhum ba'dan bi shahri Ramadan. Wannan hadisin asali ne, asali ne wurin hujjar cewa mutane suna iya taya junansu murna saboda sun riski watan Ramadan. Mana in an ganka za a iya yi maka san barka, a taya ka murna saboda ka riski watan Ramadan. Sannan yake cewa wata ne, ya ce ta yaya ma muminai, kaifa la yubashshirul muznibu bi ghalaqi abwabil niran, ta yaya mai zunubi ba zai yi farin ciki ya yi bishara ba a wani wata da ya san ƙofofin wuta za a rufe su gaba ɗaya? Sannan ta yaya mumini mai hankali ba zai yi farin ciki ya murna da wani wata da ya san a cikinsa buɗe ƙofofin rahama ake yi ba? Ta yaya ne watan da ya san ɗaure shaiɗanu kangararru ake yi a wannan wata, ta yaya ba zai yi murna da wannan watan ba? Don haka ya ce abu ne mai kyau muminai su taya junansu murna a lokacin da suka tunkaro watan Ramadan. Haka Annawawi rahimahullah yana cewa a littafin sana Al'azkar, ya ce yustahabbu liman tajaddadat lahu ni'matun zahira, abu ne na soyuwa ga wanda wata ni'ima a fili ta maimaitu zuwa gare shi, kamar ni'imar riskar watan Ramadan kenan, domin a baya ka riske shi, a nan gaba kuma ya zama Allah ya baka dama ka ƙara samun riskar watan Ramadan. Ya ce to abu ne mai kyau, ko kuma mutumin da aka tunkuɗe masa wata ni'ima zahira, wani abu na cutarwa bayyananne, Allah ya zama ya ɗauke maka shi. Ya ce to wannan mustahabbi ne ya zama ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ya yaba Allah da abin da Allah ta'ala ya cancance shi. A littafin na Al'azkar, Annawawi bai ce ya gode wa Allah da kalmar alhamdu ba, sai ce an yashkura Allah, ya gode wa Allah ta hanyar ashukuru, wanda Allah ya ce i'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiyyash shakur. Wannan yana nuna godiya ta aiki yake nufi shi Annawawi. Ma'ana ba kawai mutum ya ce Allah ka kawo ni Ramadan na gode maka, wannan ta baki kenan, amma sai mutum ya yi aiki wanda za mu lissafa wannan ayyuka ɗin. Da haka in ka kalla za ka ga baƙonmu na anjima insha Allahu ta'ala, Ramadan baƙo ne wanda a cikinsa ake buɗe ƙofofin aljanna, a cikinsa Allah yake rufe ƙofofin wuta. Wata ne wanda ake gafarta zunubai a cikinsa. Wata ne na nailul rahmat, wanda ake samun rahamar Allah mai yawa. Wata ne wanda ake ‘yanta mutane daga wuta zuwa aljanna. Wata ne da ake ciyarwa a cikinsa, muminai suke samun attarahum da attalatuf, ya zama suna jin kan junansu, suna tausaya wa junansu a watan Ramadan. Wata ne na ciyarwa, wata ne na rahama, wata ne na kwanciyar hankali da nutsuwa, da za ka ga kowa hankalinsa yana kwance, mutane sun natsu cikin dattako suna tafiya. Wata ne na tibul aish, daddaɗar rayuwa da ba a samun irinta a wata wata ko wani wata daga cikin watannin shekara sai a watan Ramadan. Wata ne na tsere da za ka ga miji da mata, uba da ɗa, ɗan uwa da ɗan uwa suna tsere don kowa yana riga wane ne zai riga ɗayan zuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wata ne na ijtihadi, na ibada, wurin dagewa da bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wata ne na ƙiyamun layl, tsayuwar dare, wanda ma baya yi sai ka gan shi ana ƙiyamun laili da shi. Wata ne na halartar sallolin jam'i, wanda za ka ga masallatai sun cika saboda zuciyoyin mutane da suka wanku, suka zama sun cika da tsoron Allah a wannan watan. Wata ne na karatun Alƙur'ani da tilawarsa da tafsirinsa da kuma tadabburi a cikin Alƙur'ani. Shi yasa babu wata rayuwa mai daɗi a kaf shekara irin rayuwar cikin watan Ramadan, saboda wannan abubuwan da ya tara. Da wahala ka samu wani wata, wani zamani, wani lokaci da za ka ji atmosphere ta gari ta canza, ta yi daɗi, mutane a zuciyarsu suna jin kwanciyar hankali, marasa lafiya sun ragu a asibiti saboda ciye-ciye ya ragu, an rage cin haramun da abubuwa makamanta wannan. To za ka ga babu irin wannan rayuwar sai a watan Ramadan, saboda duk inda ka nausa tilawar Ƙur'ani za ka je, duk inda ka nausa zikiri za ka je, duk inda ka motsa tafsiri za ka je. Mutum ma yana zaune yana tunanin rayuwarsa, yana tunanin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muminai suke shauƙi zuwa ga wannan masoyin nasu na Ramadan, domin masoyi adatan, a al'ada, masoyi yana shauƙi ya ga ya riski masoyinsa, kuma yana jin cewa duk inda ya je ya ƙosa ya koma ga masoyinsa. Wa ma zaqa ta'amul aishi man lam yakul lahu habibun ilaihi yatma'innu wa yaskunu. Wani mawaƙi ya ce wanda ba shi da masoyi da zai iya komawa zuwa gare shi ya ji ya natsu, an kwantar masa da hankali, wannan ma zaqa ta'amul aishi, bai ma san me rayuwa take ciki ba. Wato baka ma san mecece rayuwa ba idan baka da masoyi ko baki da masoyin da in abubuwa sun kacame, to wurinsa za ki je ya natsar da ke. To masoyinmu na kusa shine watan Ramadan. A cikinsa muke samun nutsuwa, hankalinmu ya kwanta, mu ji mun samu kwanciyar hankali a tare da shi. To wannan shine baƙonmu, wato wannan shine abin da yake tunkaro mu. To sai abu na gaba, gaba ta biyu ta wannan lecture shine alhayatu fi Ramadan. Tunda an ce maraba da Ramadan da kuma rayuwa a cikinsa. To yaya mutum zai rayu a watan Ramadan? Na farko, kamar yadda na faɗa, watan Ramadan wata ne na rige-rige, ka rigawa na yin aikin alheri. Idan ka ji ana neman ciyarwa a wuri kaza, to ka riga kai naka. Idan ka ji ana maganar tafsiri, to ka riga zuwa wurin. Idan ka ji ana maganar saukar Alƙur'ani, sau nawa za a sauke Ƙur'ani a watan Ramadan, to ka riga kowa a gidanku yin wannan. Wata ne na rige da tsere wanda kada ka yadda a barka a baya. Shi yasa ɗaya daga cikinsu yake cewa, "Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bi ghairi zadi?" Yanzu ka yadda ka zama abokin tafiyar mutanen da kowa ya yi guziri, ana haɗa karabka ta tafiya da za a yi na fatake a cikin daji, kowa yana rarumar me zai sa a jakarsa domin a hanya ya samu abinci ko ruwan da zai sha. Amma kai kawai sai a ga ka taho fankan fayau, ba komai a hannunka, ka ce a tafi, Allah ya kare. A ga wannan ganganci ne.
Domin ka san an shiga sahara babu wanda zai baka ruwansa ka sha. To haka Ramadan yake. A Ramadan kowa yana rarumar me zai jefa a jakarsa don tafiyar da ba ta da ranar dawowa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Allah ya ce duk guzurin da zaka iya yi, ka yi shi a nan duniya. Dan haka Allah ya buɗe maka jakar. Duk me zaka raruma na alkhairi, ka raruma ka zuba a jakar ka, in ji Allah, domin baka san kwana nawa zaka yi a kabari ba. Shekara dubu nawa zaka yi, babu wanda ya sani. Sannan kuma alkiyama in an tafi ba dawowa. Amma sai ce inna khairaz zadi taqwa. Amma in kana son guziri mafi alkhairi da zaka sa a jakarka, to ka ɗau tsoron Allah ka jefa a ciki ka tafi da shi. Domin shi zai sa duk abin da ya zo maka na abin da yake na alkhairi za ka yi shi, abin da ya zo na sharri za ka guje shi. To haka Ramadan yake, kwana 30 ne Allah ya buɗe wani, wato wani shago ko wani mall ko abin da ake kira trade fair. Ma'ana an buɗe cewa gashi an sauke farashin kayayyaki a kwana 29, kowa ya zo ya rarumi me yake ganin zai amfane shi. Kai sai ka shiga ka ɗau buta ɗaya kawai ka fita. Haka za ka tanadi kayan marmari, ka ɗau abin da Za ka tanadi shinkafa da masara da dawa, ka zuba su a buhunka don wannan doguwar tafiyar da za ka yi. To wannan watan Ramadan ɗin lokaci ne aka baka na kwanaki don ya zama ka ba abin da za ka iya ka zuba a jakarka kafin lokacin rufe wannan kasuwar ya yi, wanda baka da tabbacin za a dawo da kai wannan kasuwar ko ba za a dawo da kai ba. Allah yana cewa wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Wato a cikin haka ne masu rigegeniya suke rige-rige. Don haka in an ga kana tsere kana gudu, to sallar jam'i ce ka ji an tada kabbara, za a yi ruku'u ka rasa raka'a ɗaya. Yana cewa fafirru ilallah, ku yi gudu zuwa ga Allah. Ya ce wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo da mutanensa zuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala don su mai rakiyar ganawa da shi, to sai ya zama ya yi gaggawa ya riga su zuwa, ya baro su a can baya domin su suna nawa wurin tafiya. Shi sai ya sauri ya rigaye su. Allah ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Musa, me yasa kai gaggawa daga mutanenka ka baro su a baya? Sai ya ce ajiltu ilaika rabbi litarda. Ya Allah, na yi gaggawa zuwa gare ka ne domin ka yarda, ma'ana dan ya zama ka yarda da ni, shi yasa na riga kowa zuwa. To haka ake so ka riga kowa zuwa inda ake son aje, musamman a wannan wata na Ramadana. Fudailu bin Iyad rahimahullah yana cewa alaika bi tariqil haqq wala tastawhish bi qillati salikin. Yace ka bi hanyar gaskiya, hanyar da za ta kai ka tudun mun tsira. Kada ka gaza dan kaga ba ku da yawa akan wannan hanyar. Dan kaga ku da kuke tilawar Qur'ani a unguwarku ba ku da yawa, to kada ka gaza ka ce to bari ka koma kamar kowa. Kaddan kaga kai kake tsara sallar jam'i, kake fita qiyamul laila a duhun dare a unguwarku, ka ji cewa za ka gaza. Ya ce akwai abokan tafiyar ka, su sun yi gaba, sun riga ka zuwa, su ne sahabbai da salihan bayi. Da haka kai ake jira ka je, amma a nan kada ka sake mutane su tsaye da kai. Ya ce wa iyaka wa tariqal batil, kada ka zama ka bibiya hanyar rashin gaskiya, hanyar da ba za ta kai ka tudun mun tsira ba. Wala taghtarra bi kathratil halikin, kada ya zama ka rudu da yawan mutanen da suke bin wannan hanyar. Abu Salihin Samman yana cewa Abu Huraira radiyallahu an, wanda malamin su ne, ya ce ya ba mu labari cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce mana kullu amal ibn Adam, Allah yana cewa duk aikin ɗan Adam nasa ne illa siyam, ya ce sai azumi.
Sai ce wa siyamu li, shi azumi nawa ne, wa ana ajizi bihi, ni ne zan sakanya ladan azumi, ma'ana ni na san me zan saka wa wanda ya azumi. Ina yawan ba da misali don gane wannan hadisin. Idan ka jera mutum 10 ko waɗannan masu kyamarorin, sai aka tashi daga karatu, sai na farko ka bashi kuɗi, ka bashi miliyan 1, na biyu ka bashi miliyan 2, na uku ka bashi miliyan 3, na huɗu sai ka ce kai ka zo gida ka same ni, ni na san me zan baka. To mutane a cikinsu wane ne ake tsammanin zai fi morewa? Wannan na ƙarshen. Propaganda ce ma za ta yi ta yawo, ai miliyan 50 aka bashi, wasu ce ai 100 aka bashi. To haka Allah ta'ala yi cewa in kai sallah zan baka lada kaza, in kai sadaka zan ninka ma sau kaza, in kai kaza, sai ce amma in kai azumi mu haɗu a lahira, ni na san me zan baka. Wannan shine watan Ramadana. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Ibnu Hibban ya fitar da shi, al-Imamu Muslim ya fitar da shi da wannan isnadin. To menene mafi girman abin da za ka yi a Ramadan ka mori watan Ramadan? Na farko shine at-taubatu sadiqa, ka yi tuba, tuba wanda yake nagartacce, tuba na gaskiya. Duka ɗan adam babu wanda baya laifi, sai annabawa da Allah ta'ala ya tsare su, sai mala'iku wanda su da ma tsararru ne. Amma a mutane, jinsin mutane, kowa yana kuskure. Shi yasa Allah ya ce innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Waɗanda suke tsoron Allah idan shaiɗan ya shafe su, kaga ashe shaiɗan yakan iya fusgar su a wani lokacin su yi abin da ba daidai ba, amma ya ce sai su dawo hayyacinsu, sai kaga suna ganin hanya. Shi yasa wato Al'aghar bin Yasar, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, tubu ilallah, ku ringa tuba zuwa ga Allah, fa inni atubu ilaihi fil yawmi mi'ata marra, domin a rana ni ɗin nan ina tuba zuwa ga Allah sau 100. Haka Annabi ya ce, ya ce ina zama ina neman gafara da tuba zuwa ga Allah sau 100 a rana. Wata ruwayar ya ce sama da sau 100 a rana. Wannan fa Annabi kenan sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda shi Allah ta'ala ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alaik wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya ce da Annabi ya yi kuskure a rayuwarsa na wani laifi da ya to ya yafe masa, in kuma zai yi a nan gaba na wani abu da zai jinkirta, da zai yi din a kaddara zai yi kafin ya ce ya yafe. Sai ya ce yana neman gafarar Allah sau 100 a rana, ya kuma ko sau uku ba kai ba. Na biyu shine anniyatul khalisa, mutum ya zama niyya kyakkyawa a zuciyarsa ya ƙudirce ta. Domin niyya kyakkyawa, kamar yadda za mu zo bayaninsa a karatunmu na sira, lokacin da za mu zo bayanin musuluntar Umar bin Khattab, niyya kyakkyawa da yake da ita a zuciya ita ya sa Allah ya kimsa masa musulunci ya bar Abu Jahal. Don haka mutum ya samu niyya nagartacciya a zuciya wanda ita kaɗai za ta iya sa Allah ya bashi lada, kamar yadda hadisi ya nuna cewa idan mutum ya himmatu zai yi wani aiki na alkhairi sai bai samu damar yi ba, Allah zai ce a rubuta mai wannan ladan cikakke kamar ya yi shi, saboda niyya kyakkyawa. Don haka a watan Ramadan ya zama kana da kyakkyawar niyyar ayyukan alkhairi, ayyuka na nagarta, a amalul birri wa taqwa, ayyuka na tsoron Allah, ayyuka na taimakon juna, ayyuka na sallan nafila, daga kan aikin da zai amfane ka kai kadai zuwa aikin da al'umma za ta amfana, kamar ciyarwa da ɗaukar nauyin tafsiri da ɗaukar nauyin wasu abubuwa da shan ruwa a watan Ramadan. Ya zama lallai ka yi kyakkyawar niyya da ƙudiri, ka yi azama cewa za ka je ka yi aiki nagari a watan Ramadan. Ina maimaita wannan domin in baka da niyya kyakkyawa, ina rantse muku da Allah ba za ka iya aikin alkhairi a Ramadan ba. Allah ta'ala ya ce da Allah ta'ala ya so da sai ya tada su su tafi yaƙi da kai, walakin kariha Allahum bi'athahum.
Allah ya ce sai dai Allah ya kyamaci ya tada su. Ma'ana Allah yana sane wasu mutane an fito za a tafi yaƙi, Allah ya ce ina sane na danne su a gida, su suka kasa fita saboda gurɓatacciyar niyyar da ke zuciyarsu, ba su da niyya kyakkyawa. Shi yasa Al-Uthaymin a tafsirinsa a wannan ayar yake cewa wannan ya nuna idan ka ga mutane suna aikin alkhairi kai ka kasa yi, tun farko niyyar ka ce gurɓatacciya. Yasa tun a daren yau da Ramadan zai ƙwanƙwasa ƙofa, ka tsarkake niyyarka. Sannan abin da zai kubce ma idan kana da kyakkyawar niyya, to Allah zai baka canjinsa. In ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. Allah ya ce in dai ya san a zuciyarku akwai alkhairi, to zai baku mafi alkhairin abin da ya karɓe daga wurinku kuma ya gafarta muku wancan laifin da kuka yi. Haka wannan yana nuna kyakkyawan niyya tana da muhimmanci. Abu na gaba shine yawaita sadaka. Mutum ya zama yana yawan yin sadaka a watan Ramadan, domin sadaka tana toshe ƙofar bala'i da mutum zai iya shiga a rayuwarsa. Mutum ya zama yana yawan sadaka, ko da bishiqqi tamrin, ko da dabino ne ɗaya ka samu ka raba ka ba wani rabi, kai ka ci rabi. Kar ka sake Ramadan ya zo ya fita baka ciyar da wani a watan Ramadan ba, domin ka ciyar da wani zaka samu lada na azumi guda biyu, wannan ladan da muka kwatanta shi a ɗazu wanda ba wanda ya san shi sai Allah. To ina ga mutumin da ya ciyar da mutum 10, wani ya ciyar da mutum 40, wani ya ciyar da mutum 100 a watan Ramadan. Don haka sakin hannu ake yi a watan Ramadan. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa schedule da kake da su, to ka matse kanka, ka mai da kanka zuwa Alkur'ani, ka tattara kayanka ka koma gaban Alkur'ani. Idan baka iya sauka ba saboda baka yi tilawar Qur'ani gaba ɗaya ba, to ka karanta inda ka iya kai ta maimaita shi a watan Ramadan. Amma wannan matsala ta saukar Alkur'ani, la'alla wani yana iya tambaya ya ce to ai kuma mun ji hadisi an hana mutum ya sauke Qur'ani a ƙasa da kwana 3, cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce wanda ya sauke Qur'ani a ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. To wannan malamai kamar Ibn Rajab a littafin Lata'iful Ma'arif, wanda wasu malamai suka ce ya dace duk wanda zai tunkari watan Ramadan ya karanta littafin nan gaba ɗaya. Domin wani irin littafi ne, Lata'if ɗin ne, yanda ya kira shi Lata'iful Ma'arif. To a ciki ya ba da amsar wannan tambayar, yana cewa ana nufin kada mutum ya maida haka da'iman a rayuwarsa kullum zai saukar Ƙur'ani, wato haka zai hana ka fahimta da tadabburin ma'anoninsa, wanda kuma wanda yake karanta Ƙur'ani da sanin ma'anoninsa ba zai yi daidai da wanda yake karanta shi bai san me yake karantawa ba. Mun sha ka misali marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah, an tambaye shi yaya misalin mutumin da yake karanta Ƙur'ani ya san me yake karantawa da kuma wanda yake karantawa bai san ma'anar ba, sai ce kamar wanda yake ɗauke da zuma ne a kansa amma ba zai iya sauko da ita ya lasa ba. A in ya haddace Ƙur'ani yana da zuma a ɗauke a kansa, amma in ya san ma'anar Ƙur'ani shine zai ji ɗanɗanon wannan zumar ya san yaya zaƙinta yake. To wannan an hana ne ko karhancinsa yana faruwa ne a kwanakin rayuwa ta duniya da muke yi, amma a watan Ramadan da kwanakin da suke da falala ana so ka ƙara ƙaimi wurin aikin ibada, domin fusga kake yi. Bin Hanbal da abokinsa Ishaq bin Rahuya da kuma al-Imam Shafi'i, wannan duk shine fatawarsu. Haka malamin mu Dr. Bashir Ali Umar, Imam Masjid al-Furqan, shi ma wannan fatawar yake da ita, cewa mutum yana iya sauke Alkur'ani da yake yi na farilla. Ga nan kuma ga tawafi, ga ɗakin Ka'aba, in ya je can nan kuma baya nan, in ya je nan can baya nan, wanne ya kamata ya fi? Nakan ce wa mutane su yawaita tawafi, ma'ana ya nafilar iyayensa amma ya yawaita tawafi, domin Ka'aba a Makka kaɗai ake da ita, babu ita a kowanne gari. In ya baro ta ya baro ta kenan, amma nafila zai iya yin ta a kowanne masallaci ne, kuma almuhim shine Allah ya karɓe ta. Sannan matsala ta biyu da za mu gangara a kanta shine an ce za a ɗaure shaidanu a watan Ramadan. Wato tunda mun haɗu shi yasa nake so mu warware wasu matsaloli.
Da tambayoyi na iya tasowa a kansu, tunda suna da alaƙa da Ramadan. Amma ya muke ganin mutane na laifuka kuma a watan Ramadan? Akwai waɗanda suke laifi a watan Ramadan, kuma an ce an ɗaure shaiɗanu. Wani ya ce ai sun fi ƙarfin shaiɗanu ne, su ma shaiɗanun ne da kansu. Zai iya yiwuwa haka ne, domin akwai mutumin da baya buƙatar ma shaiɗan ya tunzura shi ya wani abu, shi kansa shaiɗanin kansa ne. Tunda Allah ta'ala ya ce shayatinal insi wal jin yuhi, kaga ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Kuma ya labarta mana mutumin da aka bashi wato hikima da ilimi, sai ya zama ya kauce wa wannan, ya zama kangararren da fa'at ba'ahu shaitan fakana min al-ghawin. Saboda tsabar kangarancinsa, shaidan mabiyinsa ya koma, ya zama shi yake jan ragamar. Amma al-Imamu Suyuti, musamman a littafinsa Tanwirul Hawalik, da waɗansu malamai sun bayani cewa kamar yadda riwayar Tirmidhi ta nuna cewa maradin shayatin ake ɗaurewa, kangararru daga cikin shaidanu su ake ɗaurewa, wanda suke fitinannin cikinsu. Amma wanda zai ɗan sa maka wasuwasi da wata abu, ya ɗan jefa ma wani abu a zuciya, wannan suna nan. Wannan kuma an basu ne don ka ci gaba da yaƙar su, domin jihadi kake yi wurin hana shaidan ya tunzura ka. Kaga ƙarin lada akan lada kenan. Sannan akwai hadisin Al-Harith al-Ash'ari, wanda hadisi ne sananne, al-Imamu Ahmad da At-Tirmidhi sun fitar da shi, Imamu Tirmidhi da Al-Hakim da Ibn Khuzaima sun inganta shi, wanda a cikinsa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kwatanta mai azumi da cewa yana kama da mutumin da ya zuba turare a cikin kwalba, sai ya sanya shi a aljihunsa ya ɓoye shi. Annabi ya ce mai azumi yana kama da wannan. Hasan manzan Allah an ba shi fasahar bayani, iya wannan kalmar kawai ya sai ya batta. Shikenan Ibnul Qayyim, manyan malamai aka ɗauka sai sharhi me yake nufi. Ya ce mai azumi yana kama da mutumin da ya zuba turare a kwalba, sai sa kwalbar a aljihunsa yana tafiya. To sai ake sharhin me yake nufi da wannan hadisin nasa. Suka ce abin da yake nufi shine ibadarsa shi mai azumi tana samun daraja da fifiko ne saboda ibada ce ɓoyayya. Idan kana azumi, in ba kai ka ce ina azumi ba, to ba a san kana yi ba. Kaga kamar wanda ya ɗau turare ya ɓoye kenan. Idan bai ce ina da turare a jikina, a aljihuna, babu wanda ya san yana da wannan turaren. Sannan kuma abu na biyu shine duk wanda ya raɓu wani wanda yake sanye da turare, to zai ji mene? Zai ji ƙamshin wannan turaren ya amfana, la'alla ma ya bashi shi ma ya shafa. To haka mai azumi yake, ba yanda za a yi ka zo kusa da shi ka samu cutarwa, sai amfani. Sannan kuma suka ce ba zai yiwu mai azumi ya zama yana ƙarya ba, domin wanda yake da turare a jikinsa ba zai iya yin ƙaryar cewa bai saka mai ba, bai saka turare ba, in dai ka matso shi sai ka ji. To da haka mai azumi ba zai yi ƙarya ba kenan, domin ba zai iya yiwuwa ka zama ka matso kusa da shi kuma ya maka ƙarya ba, kamar yadda mai turare ba zai iya ƙaryar cewa babu turare a jikinsa ba. Haka suka yi sharhin wannan hadisin sai Ibn al-Qayyim, Allah ya saka musu da alkhairi. Wane ne mai azumi? Wato kamar yadda a hajji za a ce akwai masu hajji, akwai wanda hajijiya suke zuwa su dawo. Wani tourism kawai yake zuwa yi, ya je ya yawo, ya je nan, ya je nan. Shi yasa za ka ga dan ya rasa wata ibada a aikin hajji, ko damuwa baya yi, shi dai burinsa kawai ya selfie. To akwai haka, akwai masu azumi, akwai kuma wanda a zahiri ya ce yana azumi amma baya yi. Wannan hatsari ne babba. To wane ne mai azumi? Ibnul Qayyim ya ce huwa allazi samat jawarihuhu, shine mutumin da gaɓoɓinsa suka zama sun yi azumi anil atham, daga laifuka. Ya zama ba za a ga hannunka ya yi sata ba, ƙafarka ba za ta taka ta je inda ake laifi ba, idanka ba zai yi laifi ba, iya gwargwadon iyawarka. Wannan mutumin da ya azumtar da gaɓoɓin jikinsa daga yin laifuka, wannan mutumin yana yin azumi. Wa lisanuhu anil kadhib, sannan harshensa ya zama yana yin azumi daga ƙarya. Ba za ka taɓa samun mai azumi nagartaccen mutum da yake azumi yana yin ƙarya ba. Wal fuhsh, da kuma maganganu na alfasha, wa qawlu zur, Balle har ka samu yayi shaidar zir. Wa batnuhu ani ta'ami wa sharab, sannan cikinsa ya zama yayi azumi daga abinci na haramun da kuma abin sha na haramun. Sannan wa farjuhu anir rafathi, sannan ya zama ya tsare al'aurarsa daga abin da yake na alfasha. Fa in takallama, Ibnul Qayyim ya ce mai azumi in yayi magana, lam yatakallam bima yajrahu sawmuhu, baya yin magana da abin da zai ji wa azuminsa ciwo. Wa in fa'ala lam yaf'al ma yufsidu sawmuhu, idan zai yi wani aiki baya yin aikin da zai lalata azuminsa. Fa yakhruju kalamuhu kulluhu nafi'an salihan. Yace maganarsa zaka ji duka lokacin da ta fita magana ce mai amfanarwa nagartacciya. Wa kadhalika a'maluhu, haka duk aikin da zai zaka ga mai amfani ne. Yace fahiya bi manzilatir ra'iha, yana da matsayi irin na wannan kamshin allati yashimmuha man jalasa hamilul misk, wanda duk wanda ya zauna da wanda yake ɗauke da turaren almiski sai ya ji wannan kamshin a jikinsa. To haka mai azumi yake. Yace wa amina fiha min az-zuri wal kadhibi wal fujuri wal zulm. Mai azumi zaka samu ya kuɓuta daga ƙarya da cewa ya san abu bayan bai sani ba, shaidar zur da fajirci da zalunci ba za ka samu yana yi ba. Balle har a bashi kuɗin shan ruwa na mutane ya lashe su a watan Ramadan, ko a bashi saƙon kayan shan ruwa ya kai wa wasu kuma ya cinye su, ko ya zama kayan abincin wasu ya biyo ta hannunsa ya ɗebe su, kuma haka yana yin azumi. Ko kuma ya zauna a majalisa tun da ya zauna da safe, irin majalisan nan da muke da su da yamma, wai bari su rage lokaci. Mutum a Ramadan ana wancan ayyukan da muka yi bayani, shi wai tabarma suka ɗauko suka ajiye, kowa yana gaggawar me zai fusga, su wai bari su zauna su rage lokaci kafin a sha ruwa. Daga dama kunu ne a wurin suna jira, da an kawo shi kenan bayar kuma hu jami'a ya sha kunu a wurin, shi kenan azumi ya tafi. Wato wani da za a nuna ma da Allah yana suranta mana azumin mutane yadda yake tashi sama yana tafiya, wala wani za ka ga fallon takarda ce empty, ba komai a kanta. A lokacin da wani ya cika ta da tilawar Qur'ani, an juya baya an cika ta, amma wani za ka ga an tafi da takardarsa falle ɗaya, kuma haka za a yi ma rekodin ɗin. Yasa na taɓa wata magana a nan cewa lokacin da aka yi zafi a watan Ramadan, wani Ramadan da muka yi da zafi ɗin nan, mutane suka yi ta ihu suna complain su ba za su iya fitowa sallar jam'i ba ma, wani ya ce shi ba zai iya tilawa ba, wasu sun shiga ruwa sun kwanta iyakansu ne a waje. Washe gari ne magana na ce wanda ya sha wuya a jiya ya manta wahalar, kuma ladansa yana wurin Allah. Wanda kuma ya ji wannan daɗin na sanyin ruwa da wane ne ya ƙi ya je ya tilawar Ƙur'anin da sallar jam'i, shi ma ya manta wannan daɗin, kuma shi ma takardarsa an yi fayilin ɗinta a wurin Allah. Na haka ka san me kake yi, wannan majalisan ka ƙaurace musu. To Ibnu Alqayyim ya ce wannan shine mai azumi. Ya ce ba azumi shine kawai mujarradul imsaki ani ta'ami wa sharab, ya zama kawai wai baka ci abinci ba ko baka sha ba shine kai mai azumi ne. Wannan a'a, bi ma'anar kalima shine ka zama kana azumi duk. Wannan yayi wannan bayanin a littafin Alwabilus Sayyib min Alkalimi Tayyib a shafi na 58. Matsala ta ƙarshe da zan tike mana da ita shine a watan Ramadan a ayoyin Ƙur'ani wannan zami wato a mu'amala da kuma alaƙa. To a cikin ayoyin azumi zaka ga ana cikin bayani cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam, an gangara shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayina sun tambaye ka game da ni a ina nake dan su kira ni su roƙe ni, to a nan wata hikima ma sai Allah bai ce fa qul inni qaribun ba. Kamar za ka ga ayoyin Ƙur'ani yas'alunaka anil khamri wal maisir, sai ya ce qul fihi ma ithmun kabir. Kaga ka ce musu yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan Fa'tazilu nisaa fil mahid, yas'alunaka anis sa'a, qul inna ma amruha qul innal amra huwa lillah. Wato al'amarin ta yana wurin Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ko ina ana cewa annabi ka ce, ka ce, ka ce, in sun tambayi kaza ka ce kaza. Amma a ayar Qur'ani ta addu'a sai annabi Allah ya ce masa idza sa'alaka ibadi anni, in bayina sun tambaye ka game da ni dan su roƙe ni, sai ce inni qarib. Sai ya cire qul din, bai ce fa qul inni qaribun ba, sai ce kawai a kusa da su nake. Wato domin an ce fa qul inni qarib, in an ce sai ka bi ta hannun annabi sannan zai maka addu'a, to yanzu baya cikin mu. Haka sai Allah ya ce inni qarib, kai tsaye ka roƙe ni zan amsa maka. Ujibu da'watad da'i idza da'an. To abin da nake so in kawo a gaba, kana juya shafi sai Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Sai aka ci gaba da bayanin hukunce hukuncen azumi. Kaga ana bayanin azumi a tsakiya sai aka ratso ayar addu'a, sai kuma aka ci gaba da hukuncin azumi. Me haka yake nuna mana? Dan ya nuna maka azumi wannan watan yana da alaka da amsuwar addu'a. Yasa aka sako ta a ciki. Amma a nuna ma cewa addu'a tana karbuwa a watan Ramadan a lokacin da mutum yake yin azumi. Kamar yadda Sheikhul Usaimi malamin mu hafizahullah yake cewa wannan bai zama ya keɓanta da lokacin shan ruwa ba, kamar yadda mutane suke kuskuren fahimta. Addu'a ba a takaita ta ga mai azumi lokacin da kawai ya zo shan ruwa ba. A'a, duka ranar ka gaba ɗaya da ka ɗau azumi an buɗe ma ƙofar amsa addu'a. Da haka duk abin da ka roƙa Allah ta'ala zai amsa maka insha Allahu ta'ala. Da haka a watan Ramadan mu dage da yin addu'a. Mu dage da yin addu'a. Duk abin da ya dame ka, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Annabi ya ce inna rabbakum hayyun karim. Ubangijinku mai jin kunya ne mai karamci. Yana kunyar bawansa ya ɗaga hannu ya roƙe shi, fayaruddahuma sifra. Shi kuma Allah ya dawo fayaruddahuma sifran, ya dawo masa da hannayensa bai amsa masa addu'ar ba. Allah yana kunyar wannan. Da haka mutum ya roƙi Allah da sunaye mafiya kyau, ya yi tawassuli da ayyuka nagartattu da yake yi a watan Ramadan, ya roƙi Allah ta'ala ya amsa masa azuminsa na Ramadana da zai yi. Da ka fara addu'a kai ta kaffa kaffa, mutum ya ta kaffa kaffa da watan Ramadan ɗinsa. Azuminka na rana ka yi kaffa kaffa da shi tun daga hudowar alfijir har faɗuwar rana. A shekarar da ta gabata mun yi lakca akan ba farkon ba ƙarshen. Na kawo wata maganar Ibnul Qayyim wadda da ita zan ƙara cike mana wannan lecture. Shine Ibnul Qayyim a littafin sa na Al-Fawaid yana cewa kada ka ruɗu da farkon, ka kula da farkon amma ka fi ruɗuwa da ƙarshen. Ya ce domin wanda ya yi sallah raka'a huɗu a tahiyar ƙarshe sai alwalarsa ta karye, sallarsa ta mene ta lalace sai ya sake. Ya ce wanda ya zama ya yi azumin Ramadan saura minti 2 a sha ruwa sai ya sha ruwa, azuminsa ya mene ya karye sai ya maimaita. Haka ya ringa lissafawa, wanda ya kaza sai a die minute ƙarshe sai ya kaza, to kaza ya lalace. Da haka ya ce ka kula, kai kaffa kaffa da azuminka. Da haka mu ɗauka cewa muna da kadara a hannunmu. Wannan kadarar ita ce azumin Ramadan, wanda da shi ne za mu samu aljanna mafi ƙololuwa. Aljannar da annabi ya ce an ware wa masu azumi ƙofar da za su shiga, ƙofa ta Rayyan. Da haka mu yi wannan aljannar da Annabi Musa ya tambayi Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya Allah ka faɗa mun wane ne mutum na ƙarshe da zai shiga aljanna, menene matsayinsa a aljanna, mutumin da ya fi kowa talauci a gidan aljanna ya gidansa yake. Allah ta'ala ya ce shine wani mutum da za a kawo a ƙarshe a ce masa ya shiga gidansa a aljanna. To ya ce zai je ya leƙa sai ya dawo ya ce wa Allah ai aljanna ta cika, shi yana ganin bai da wuri. Har malamai suke cewa wannan ya nuna ma menene ya hana shi shiga aljanna a karan farko, mutum ne mai taurin kai. Inda Allah ne ya ce tashi je ka shiga aljanna, ko babu ai ka kutsa daga wuta ba aka ɗauko shi aka ce je ka shiga aljanna yanzu an yafe ma, kuma ya je leƙawa ya dawo ba wuri. Aka hau saman kwano ko zaure ka tsaya. A ƙarshe Allah zai ce masa ya gaya masa mulkin, ya ambaci ɗaya daga cikin mutanen da suka mulki duniya, ba unguwarku ba, ba.
Garinku ba, ba local government ba, ba jiha ba, ba ƙasa guda ɗaya ba, mutanen da aka taɓa samu sun mulki duniya gaba ɗaya. Sai Allah ya ce ya faɗi mutum ɗaya a ciki. In ya faɗa, sai ya ce na baka irin mulkinsa guda 10, irin wannan duniyar da ya mulka. To in ka shiga aljanna kana da irin ta guda 10. Sai Allah ya ce walaka mithluhu, walaka mithluhu, walaka mithluhu, walaka mithluhu. Ya ce na ƙara ma irinsa, na ƙara ma irinsa, na ƙara ma irinsa. Sai ya ce raditu ya rab. Ya ce Allah, na yarda, ya isa haka. To sai Allah ya ce tunda ka yarda yanzu, to wa kullu ma tashtahi nafsuk, duk abin da yanzu kuma ya ɗarsu a ranka, to na san shi, ka je ciki akwai shi, zaka same shi. Wannan talakan ƙarshe a gidan aljanna kenan, shine na ƙarshe, talaka a gidan aljanna. To sai Annabi Musa ya ce ya Allah, ka gaya min wane ne ya fi kowa kuma ɗaukaka a aljanna, tunda na ji na ƙasa a aljanna, to wane ne kuma ya fi kowa sama a aljanna, gidan waye ya fi? Ka duba darajar Annabi Musa, wa kallama Allahu Musa taklima. Amma Allah sai ya ce masa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Musa, ba za ka fahimta ba, ba za ka san shi ba. Ya ce wa'annan wata aljanna ce da su wadda da hannuna na yi dashen ɗan itaciyar cikinta. Ana ba aiki na bayar ban ji Allah, ni ne da kaina na dasa dashen gidan wannan aljannar. Naka ba za ka gane ya take ba, wannan maganar ka barta. To wannan shine abin da zai zabura ka a Ramadan, ka tashi ka nemi wannan aljannar da muka siffanta. Allah ya ba mu dacewa da kuma tabbatar da mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Allah ta'ala ya ba mu ikon ribatar wannan wata na Ramadan. Mun yi bayanin addu'a, yana da mahimmanci mutum ya addu'a, ka yawaita addu'a. Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrika wa husni ibadatik. Kada mutum ya sake da wannan addu'a, duk yanda za a yi kai ta maimaita ta, kai ta maimaitawa. Ya Allah, ka taimaka min wurin ambatanka da gode maka da kuma kyautata bauta zuwa gare ka. Ina roƙon abin da muka faɗa na daidai, Allah ta'ala ya ba mu dacewa, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa bi hadha alqadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.